Rahotanni da dama sun bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain PSG sun shirya miƙa tayin Euro miliyan 150 ga mahukuntan ƙungiyar Napoli kan siyan ɗan wasan gabansu Victor Osimhen a kasuwar musayan 'yan wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana. A nan kuma, Alan Shearer ya bayyana cewa ko da Manchester United bata lashe gasar cin kofin FA ba, wanda za ta buga wasan ƙarshe tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wannan kakar wasan za ta kasance kakar wasa mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sun cimma dukkan burinsu a kakar wasa ta bana. Alan Shearer ya ƙara da cewa kuma dole ne Erik ten Hag a jinjina masa saboda ya cancanci yabo. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Borussia Dortmund, Watzke, ya bayyana cewa za mu yanke shawara ta ƙarshe kan kwantiragin Marco Reus a cikin ɗan gajeren lokaci. Don haka ina tsammanin zai ɗauki mako guda ko kuma tsawon kwanaki 10 kafin yanke shawarar ta ƙarshe, kamar yadda Sky Day ta bayyana. A baya dai, kyaftin ɗin ƙungiyar na Borussia Dortmund Marco Reus ya bayyana cewa zai aminta ya rage albashinsa domin sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ta Dortmund. Wani labari ya bayyana cewa Musa Dembele zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon a matsayin ɗan wasa na kyauta a lokacin bazara. Babu shakka an yanke shawarar yanzu, kuma za a tabbatar da hakan a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ƙungiyoyi da yawa suna sha'awar ɗaukar shi a kyauta. Ƙungiyoyin gasar Serie A da na Premier League suna neman sa. Har yanzu tseren neman sa a buɗe yake, a cewar Fabrizio Romano. A nan kuma, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na duba yiwuwar kai tayin fam miliyan 55 a haɗe kan 'yan wasan Manchester City guda biyu, Kyle Walker da Kalvin Phillips, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Ainsley Maitland-Niles zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matsayin ɗan wasa na kyauta a lokacin bazara. Ya tabbatarwa da Athletic tafiya mai nisa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gunners ta zo ƙarshe yanzu, in ji ɗan wasan. Ya bayyana cewa Southampton babban kulob ne da zan iya kasancewa a ciki. Idan sun bani tayi, zan fi farin ciki zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton kawo yanzu. A nan kuma, a wani bayani da ya yi, Wayne Rooney ya bayyana cewa Erling Haaland shine gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya a yanzu. Messi shine mafi girma a ƙwallon ƙafa. Amma fa a halin yanzu babu wanda ya fi Haaland taka leda da kyau sosai, in ji Rooney. Shi ne ya fi kowa kyau a duniyar ƙwallon ƙafa a yanzu saboda lambobin adadin ƙwallayen da yake zirawa, in ji Wayne Rooney. Ya ƙara da cewa idan kuka kalli wanda zai lashe kyautar Ballon d'Or, to ya zama dole ku bayyana Erling Haaland, in ji Times Sports. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi zawarcin 'yan wasan Chelsea biyu, N'Golo Kante da Pierre-Emerick Aubameyang a lokacin bazara. Suna shirin baiwa Kante tayi a matsayin wanda zai zama ɗan wasa na kyauta tare da yarjejeniyar shekaru 2, inda Aubameyang aka bayyana cewa yana dab da soke kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda jaridar Sunday Mirror ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa Mauricio Pochettino ne zai zama sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakar wasa mai zuwa, idan babu abin da ya canza a tattaunawar da suke yi kawo yanzu. An bayyana cewa Pochettino zai zama sabon kocin Chelsea na gaba. Kuma hakan zai zama aikinsa na uku a ƙungiyoyin gasar Premier League bayan da ya yi aiki a Southampton da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. A wata tambaya da aka yi masa kan dawowar Lionel Messi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid Carlo Ancelotti ya bayyana cewa Lionel Messi zai iya yin duk abin da yake so, amma sam ni bana tunanin komai game da dawowarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ancelotti ya ƙara da cewa ina son Messi a matsayin ɗan wasan ƙwallon ƙafa, amma wannan lamari ne na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin ƙalubalantar Manchester United kan neman siyan ɗan wasan tsakiya Frenkie de Jong a lokacin bazara, Kamar yadda jaridar Fichajes Net ta bayyana. Ana ganin Frenkie de Jong a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa da suke taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kawo yanzu, kuma mawuyaci ne mahukuntan ƙungiyar su amince su siyar da ɗan wasan tsakiyar nasu. Maimakon haka, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona sun sanya ɗan wasan gaban su Ferran Torres a kan farashin euro miliyan 25, kuma za su siyar da ɗan wasan gaban idan sun samu tayi a kansa ya zo musu, kamar yadda fans Javi Miguel ya bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara nazarin yiwuwar yin tayin ɗan wasan gaba Harry Kane a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Babban abin da mahukuntan ƙungiyar na Manchester United za su dogara a kai shine kada kyaftin ɗin na ƙasar Ingila ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ɗauki ɗan wasa Reece James a matsayin ɗan wasan da ba za ta amince ta sayar da shi ba, kuma ko da wani irin tayi ne ya zo mata, ba za ta aminta ta sayar da ɗan wasan bayan ba a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cimma yarjejeniya da Celta Vigo domin siyan ɗan wasan tsakiyar ta Gabri Veiga a kan kuɗi kusan euro miliyan 40. Shirin shine ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Celta Vigo a matsayin aro a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Defensa Central ta bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda. To me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu.
Ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.